Suke da ita wani lokaci ba don faɗa ba, ba don kin yi mishi ba daidai ba, ba don ya takura da zama da ke ba, amma sai kiga kawai namiji yana son warewa ya keɓance shi kaɗai. Ana samu ko kun fahimci maza suna da irin wannan ɗabi'ar, kawai sai kiga mutum kamar baya so ki mai magana, baya so ki takura mishi. Wani lokaci wataƙila in ya shigo, in yana da ɓangaren sama daban, sai ya je wannan ɓangaren ya zauna ya yi shiru. To karki kassara mishi wannan nutsuwa. Idan kika fahimci mijinki yana cikin wannan yanayin, to kar ki zo ki ce a'a, ke sai kin aito ya zai je ya zauna shi shi kaɗai. Matuƙar kin san ba ɓacin rai ba ne ba, wataƙila yana son kawai ya samu wannan zaman ne, la'alla yana da wani tunani da yake so ya yi tintintini a kan shi, la'alla yana da wani abu da yake so ya cimma. Ya zamanto dai kin ba shi ‘yancin shi a matsayin shi na ɗan adam mai wannan ɗabi'ar da wani lokaci yake da buƙatar ta. To kar ki karya mishi nutsuwar shi da kwanciyar hankalin shi. In kin fahimci mijinki yana cikin wannan yanayin, to sai ki ba shi gap ɗin da zai cimma wannan abin da yake so ya cimma. La'alla kina zaune, shi da kanshi zai zo ya neme ki, shi da kanshi zaki gani baki mai komai ba, ya koma gefe ya ƙyale. Can kuma sai ki gan shi ya zo ya kama miki magana, kina ina ne, an yi kaza, an yi kaza. To ya gama abin da yake yi ko ya kai abin da yake so ya kai, to daga nan.